Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Amin summa amin. Amma da ta Fadila, me yasa zaki ɗauke shi ki tafi da shi? Saboda ni ce na kashi asibitin. Kawo ko yana da kyau na mai da shi ga yan uwansa, tunda ni zan bar asibitin gudun kar wani abu ya same shi su zarge ni. Dan haka ina roƙon ku don Allah ku daina bibiya ta, ku sanar da wanda yake ikirarin ɗan uwansa ne ya je Suleja can su karɓe shi. Tana kaiwa nan ta miƙe za ta tafi. DPO ya dakatar da ita, ce lalle sai ta rubuta statement akan abin da ake zargin ta. Kuma lokacin da aka buƙaci neman ta za ta zo. Sannan zai kira Nura ya zo domin su yi magana gaba ɗaya. Fadila ba ta yi masa musu ba, kawai ta rubuta statement ta zauna jiran zuwan Nura da DPO ya kirawo shi. Gamzaki ya tura su Gamji zuwa Suleja domin su binciko gidan Baba Abu. Daga nan kuma ya kira wasu 'yan daba suka fara binciken hotel-hotel suna bincika, domin Nura ya zo da safen ya ba su hoton Fadila da Imran, ya kuma umarce su da ya ƙaro wasu 'yan daban a ƙara musu kuɗi. Sun fara bincika hotel ɗin da suke wuraren Malali, daga nan suka shiga unguwar Rimi. Imran yana zaune a cikin hotel a misalin ƙarfe 9 na safe. Yana jin dawowar Fadila amma shiru. Yana jiran dawowar Fadila amma shiru, babu ita ba labarinta. Hankalin shi ya ki kwanciya akan rashin dawowar Fadila. Tunani iri-iri yake yi, zuciyarsa cike da fargaba. Kamar an tsikare shi ya miƙe tsaye, jikinsa ya shiga karkarwa. Ya sanya pickup ɗin da Fadila ta bar masa a gefen gado. Ya sauri ya buɗe ƙofa ya fito ya rufe. Yana sakkowa ya je falo ya mika mota mataki ya fito. Zuciyar shi ta bashi gwara ya tafi don zamansa a nan kamar da hatsari. Isowar motar su Gamzaki kenan ƙofar hotel ɗin, suka yi fakin a waje. Mai gadi ya buɗe mun suka shiga daidai da fitowar Imran daga falon hotel ɗin. Gaban Imran ya mummunar faɗuwa lokacin da ya hango su. Tsayawa ya sai ya gyara pickup ɗin yanda zai rufe fuskarsa da kyau. Ya soma karanta addu'o'in neman tsari daga makiya. Ya soma tafiya yana kallon ƙasa. Haka su Gamzaki suka wuce ta gefensa, hankalinsu bai kai gurin shi ba. Har ya wuce su sai ya ƙara saurin tafiyarsa ya fita gate da sauri. Yana fita ya zuba a guje ya shiga cikin wani layi. Gudu yake kamar zai tayi sama. Sai da ya nisa sosai sannan ya rage gudun ya shiga tafiya da sassarfa yana haki. Ga zufa ta wanke mishi fuska. A firgice yake yana tuna irin azabar dukan da ya sha a hannunsu. Nan take hawaye ya wanke mishi fuska. Hankalin shi ya kuma tashi akan rashin dawowar Fadila. Ga dukkan alamu tunda suka gane hotel ɗin da yake, to tabbas Fadila tana hannunsu. Ko da su Gamzaki suka shiga hotel ɗin, wanda Ibrahim ya baki ita suka sama cikin dabara suka tambaye ta tare da nuna mata hoton su Fadila. Sosai ta gane hoton Imran domin ta gane shi ne ya fita yanzu, amma bisa gargaɗin da aka yi akan irin haka sai ta ce ba su samu baki masu kama da na cikin hoton ba. Gamzaki ya nuna mata su state CID ne kuma za su bata kuɗi mai yawa in ta gaya musu, amma duk da haka ta ƙi faɗa. Haka suka fito suka shiga mota. Gamzaki yana tsaki akan aikin da Nura ya ba su akwai wuya. Kiran da ya shigo wayarsa ne ya katse mashi tunani. Nura ne ya kira shi ya ɗauka da sauri. Gamzaki, duk inda kuke ku kamo hanyar headquarter 'yan sanda. Yanzu DPO yake sanar min da Fadila tana wurin. Ni ma ina hanya zan je mu yi magana da su. Ina so ku ɓoye a gefen wani layi, tana fitowa ko motar da dawo. Kar ku bata lokaci, ku zo cikin hanzari. To kawai Gamzaki ya ce, ya umarci Usama da ya juya akalar motar zuwa headquarter 'yan sanda. Imran yana bisa kan hanya ya shiga cikin unguwar Rimi sosai ya fara tunani ina zai dosa. A yanzu baya so ya bayyana kansa ga mutane, yana buƙatar wajen da zai zauna na sirri. Ko Fadila ta samu nasarar ɗaukar Inna? Likita, ina kika tsaya ne? Allah ka bata kariya duk inda take. Imran yana bisa hanya yana wannan tunanin, san bai kula da ya hau kan titi ba. Sai da ya ji an tsaida da mota ta tsaya da ƙarfi tana ƙugi. Ƙirji rake motar da taɓa shi. Kafin na hankalinsa ya dawo jikinsa. Abdul ne ke bisa hanya yana sauri zai je makaranta, suna da lectures ɗin safe. Shi bai kula da Imran ba sai da ya zo gab tukunna ya lura da mutumin. Ya ja burki da ƙarfi ya tsaya.
Cikin bacin rai ya fito daga motar da nufin zazzaga mutumin masifa. Sai ya ido huɗu da mutumin da ba zai manta ba. Ido ya zaro waje yana kallon Imran da mamaki. Shi kuma Imran kallon da yake ma Abdul irin tsantsan kamar da ya yi da Fadila. Ai cikin sauri ya je ya zagaya buɗe ƙofar mazaunin kusa da direba ya shiga, ya zauna tare da rufewa. Mamaki ya kuma rufe Abdul, sai ya koma yana kallon cikin motar cike da tsoro. Hon ɗin da motocin bayansa suke mai na ya tare hanya su ne suka sa ya shiga cikin motar da sauri ya tada ya je gefen hanya. Ya yi fakin yana duban Imran. Bakin Abdul yana rawa yana son yin magana, Imran ya riga shi. Kai ne Abdul ko kanin da ta Fadila? Domin na kamanninku sosai da ita. Eh, ni ne, amma yaushe ka samu lafiya ka fara magana? Kuma ina anti take? Ko kai ne mara lafiyar da aka ce ta kudu da shi? Imran ya murmushi, kafin baka amsa, yanzu wurin ɓuya zaka samar min dan Allah kafin mu san ina Fadila take. Cikin firgici ya kalle shi, maɓoya kuma? Me ka aikata da kake neman wurin ɓuya? Ha kawai ka sa ni cikin matsala, malam fitan mun a mota. Ka kama kanka kaji. Imran ya kalle shi cike da damuwa. Dan uwa, ka yi haƙuri kaji, ka taimake ni, akwai wanda suke bina ne kuma tare muka zo da ta Fadila. Tun da ta fita a hotel bata dawo ba. In muka samu lokaci sosai zan baka labarin da zaka gamsu sosai. Jim Abdul yana nazarin maganarsa. Ni yanzu makaranta zani kuma gaskiya ban yarda da kai ba. Kawai ka fita, ni ba zan iya taimakon ka ba. Haba Abdul, ba zan cutar da kai ba saboda ba zan mance halaccin da ta Fadila ta yi min ba. Ni ne mara lafiyar da Fadila ta taimake ni ta bani kulawa. Wata rana har ta kawo ni gidanku mahaifinku ya kore mu. Na yi maka bayani a taƙaice domin ka yarda da ni. Na tuna kai domin kai ne ka ɗuma min dundu lokacin da na je ɗauko ku zuwa gida. Ya magana yana yatsa ne fuska. Yawwa, ashe ka gane ni. Please my bro. Shiru Abdullahi na mintuna, to shikenan ba matsala domin na san Anti Fadi ba za ta taimaka maka haka kurin ba. Lalle akwai magana a ƙasa. Yanzu dai ni in ba gidanmu ba, banda inda zan kai ka. Matsala guda ce, Abba yana cikin fushi da Anti Fadi. Za ka zauna a cikin sirri kafin mu ga lokacin da komai zai daidaita. Murmushi kawai Imran ya shafa kan Abdul. Allah ya maka albarka my little brother, mu je kar na ɓata maka lokaci, na ga makaranta zaka. Abdul ya sauri ya goce daga shafa masa kan da Imran ya. Ni fa kar ka sake taɓa dan ban gama yarda da kai ba. Imran ya murmushi wanda suka bayyana fararen hakoransa, ya girgiza kai. Dadi ya kai ma 'yan sanda report tare da yi musu bayani sosai. Haka Dadi ya ba su wani abu suka yi mai alkawarin za su bincika sosai. Ya musu sallama ya dawo gida cikin rashin kuzari da wannan abin da ya faru da su. Momi ma ta je unguwar sayan na Raba, nan ta ƙara jin bayani a bakin Uwale. Sosai abin ya dame ta. Haka ta rufo gidan Inna Rabi ta shiga mota. A hanya tana tafiya cike da damuwa da tunani barkatai. A yau ne Abu Said ya faɗo mata a rai. Anya na kyauta maka kuwa Said? Ina tsoron lokacin da alhakinka zai kama ni. Na raba ka da ahalinka saboda mugun ƙudurina. Imran ya rasu, gashi yau mun wayi gari babu Rabi. Said, kai ma ba mu da tabbacin kana raye. Na shiga uku na ni Habiba. Ta ina zan fara sauke nauyin zunubin da ke kaina? Duk ba nan balle na nemi yafiyar ku. Allah kaga zuciyata, na so na karya wannan sihiri amma boka ya riga ya mutu, kuma sai da ya tabbatar min shine kawai zai iya karya wannan sihirin. Ina nadamar abin da na aikata muku Said. Alhakinku ba zai bar ni ba. Na raba uba da ɗa, miji da mata. Son zuciya ya kai ni ga aikata kuskure. Allah na tuba, Allah ka yafe min. Duk zancen zuci take, yawaye mai zafi yana fitowa daga idonta. Gaba ɗaya ta manta tana tuƙi ne. Wata mota ce ta zo ta rage motar Momi. Ta yi gaba suka yi karo da karo. A lokacin ne Momi ta farga ta saki wani gigitaccen ƙara. Daga haka kuma bata sake sanin halin da take ciki ba. Nura ya isa headquarter suka tattauna akan magana. DPO ya ce ya je Suleja ya ɗauke shi tunda yana gun 'yan uwansu. Nura bai Musa ba gudun kar asirinsa ya tono. Dama kuma yana son maganar ta mutu a gun 'yan sanda saboda ya samu damar yin komai cikin nutsuwa. Suka yi agreement, a nan magana ta mutu. Da Fadila ta yi musu sallama ta fito da sauri, Nura ya biyo bayan ta ya cin mata. Fadila, ina kika ɓoye shi? Na tabbatar kin san inda yake, to ki sani magana ta mutu ne a wurin 'yan sanda, amma a guna bata mutu ba, dole zaki fito da shi. In ba haka ba za ki ɗanɗana kuɗarki. Alhaji Nura, me na wani sumbatu? Ai ka san ƙwarai na san inda yake.
Kuma duk abin da za ka yi, ka yi mana, kar ka fasa. Kana tunanin yadda ka samu damar kashe shi a farko za ka ƙara samun dama ne a karo na biyu? To ƙarya kake, don kwana 1000 na ɓarawo kwana ɗaya na mai kaya. Tsananin tsoro ne ya tsirga a zuciyar Nura da jin furucin Fadila. Ta yaya aka yi ta san mu ne muka kashe shi? Dama ta san shi ne Imran ɗin? Lalle amsar da nake nema na samu yanzu. Ya aka yi Imran ya rayu? Nan take zargin sa ya fada wurin Farida akan ko ita ce ta gaya Fadila sirrin su. Dariyar da Fadila ta kwashe da ita ce wadda ta dawo da Nura hankalinsa. Malam Nura, ka tsorata ne ko? Ai baka tsorata ba tukunna sai ranar da asirin ku ya toni duniya ta san su waye ku. Tana kaiwa nan ta gaba abinta, shi kuma ya bi ta a baya. Ƙarya kike, kuma wallahi mu zuba ne da ke sai na ƙarshen ku. Baki san waye ni ba, zan gwada miki. Wani kallo Fadila ta jiyo ta watsa mishi tare da murmushi, sai ta wuce ta tari mai Napep tawo. Su Gamzaki suna kallon ta, sai ya sa Usama ya tada mota suka bi bayan su. Nura kuma ya koma mota a hankalinsa a tashe dan ya koma gida ya samu Farida. Abdul ya wuce da Imran zuwa gida. Suna shiga gidan yayi fakin daidai saitin ɗakin sa, ya fito ya je ya sami mai gadi ya mika mishi 500. Baba, dan siyo min katin MTN na 500. Na manta ban siya ba sai da na shigo gida na tuna. Baba ya amsa ya fita cikin sassarfa zuwa siyo kati. Abdul ya dawo mota ya buɗe Imran ya fito, dama ya aiki mai gadi ne domin ya samu damar shiga da Imran ɗakinsa ba tare da sanin kowa ba. Ɗaki ya buɗe da sauri suka shiga ya rufe. Imran ya bi ɗakin da kallo duk a hargitse. Dariya ya yi ya ce, ɗakin samari ne haka? Sai a yi wanka a fita ana wa 'yan mata babu, amma wurin makwanci duk datti. Dariya Abdul ya yi, kuma so na suke kamar su haɗiye ni fa. Kawai dai bana kula su ne saboda 'yan mata wayo suke mana, suna cin kuɗin mu. Da kyau manyan gari. Yanzu samo min abin da zan ci kafin ka tafi don yunwa nake ji. Kai, amma fa zan sha takura, wai me yasa ma na ɗauko ka ne? Tausayi da soyayyar musulunci Imran ya ce mishi, haka ne, to ka duba akwai snacks da drinks a firiji. An jima in zan dawo zan yi maka take away, dan ni a falo nake cin abinci na. Kaga in nace zan ɗebo Ammi za ta iya zargin wani abu. Yauwa, kuma kar ka riƙa ƙuruntu. Sannan wannan ƙofar ita ce take sada ni da falo, kar ka ce za ka buɗe ta. Oke ɗan ƙanina, na gode, za ka iya tafiya abinka. Ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Abdul shi ma murmushin ya sai kawai ya fita ya rufe Imran ta baya. Ya shiga mota sai da mai gadi ya buɗe masa gate kana ya tsaya ya amshi katin ya wuce. Su Gamzaki suka shiga bin su Fadila a baya ba tare da sun sani ba. Sai da mai Napep ɗin ya shiga wani layi da ba mutane domin ya yi ratse don ya kauce wa wani mugun gosulo da ke kan babban titi saboda ya yi sauri ya sauke ta. Ita ma Fadila ta ji daɗin ratsen da ya domin tana so su je hotel ɗin da wuri ta ɗauki Imran. Motar su Gamzaki ce ta sha gaban suka tsaya da sauri. Duk suka fito riƙe da bindigogi da wuƙaƙe. Mai Napep ɗin ya sauko jikinsa na rawa ya ruga da gudu. Fadila wata irin muguwar faɗuwar gaba ta yi, ta haɗiye yawu da ƙarfi ta fito a Napep ɗin, zuciyarta cike da tsoro, amma ba ta yarda tsoron ya dira a fuskarta ba, duk suka zagaye ta. Lafiya za ku zo ku tare min hanya, me kuke nema? Ba ta ƙarasa maganar ta ba Gamzaki ya kifa mata mari, ta yi baya kamar za ta faɗi, da sauri ta tsaya ta ɗago ido cike da ƙwalla, domin ta ji zafin marin. Ita ma ta ɗaga hannu ta zuba ma Gamzaki mari. Usama ne ya je ta bayan ta ya buga mata kan bindiga, sai ta yi ƙasa ta dafe ƙeyarta. Sai suka fesa mata wani turare a fuska ta yi lu ta juya ƙasa a sume. Ɗaukar ta cak suka yi suka sanya ta a bayan mota. Suka wuce da ita. Mai Napep da ya ɓoye a wani lungu sai da ya ga tafiyar su kana ya dawo da sauri ya ɗauki Napep ɗinsa ya juya akalarsa ya figa a guje. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.